Cewa za a yi sakin ne sanadiyar kaza.
Gaskiya ne.
Domin shi saki da Allah ya kawo magana shi abu ne wanda ba dan Allah na son saki ba, a'a, ya faɗe shi ne a matsayin halak. Saboda duk sadda ya kawo magana saki, ya kawo magana, ya kawo magana, sai zo ya ce amma wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Sai ka ji ana cewa ayi haƙuri dai a koma azanna lafiya. Bayan an yi maganar yamutsi na aure, sai a ce wa sulhu khairun. Sulhu shi yafi zama alkhairi. Ba inda aka ce kawai ku sake su akan dalili kaza, sai dai in abu ya gagara, idza tallaqtum nisa, idan kun tashi sakin su, to ga ka'idojin saki.
Gaskiya ne.
Amma ba umarni ake cewa ku sake su in sun yi kaza ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan da aka kawo maganar rikicin aure da maganar sulhu da komai, sai aka ce amma wa in ya tafarraqa Yughnillahu kullum min sa'ati.
Yughnillahu.
In ta kama rabuwa ta faru, kenan rabuwa ba wani abu ba ne da haka kawai ake sha'awar shi.
Ba goyi bayan kowa ba kuma.
Ba a goyi bayan kowa ba, saboda abin da yasa yana kawo sanadiyya ta lalacewar duniya gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda su 'ya'ya idan suka rasa foundation suna zama matsala. To shi kuma lalacewar ɗan adam shi ke kawo gurɓacewar duniya, saboda shi zai riƙa yin ta'addanci, shi zai riƙa sata, shi zai riƙa sara suka, shi zai riƙa tare mutum ya sara mashi adda ya anshe mai waya.
Ƙwarai ko.
Kana maganin miliyan 100, wani maciyacin yaron zai je kan waya 100,000 ya kashe ka.
Ƙwarai ko.